Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan course na musamman wanda za mu gabatar muku akan web design. Shi wannan course da muka yanke shawarar fito muku, mun yi shi ne domin kusan hanyar da za ku bi domin mallaka website na kanku da kuma yadda za ku iya yin ma ko da wasu website ne domin kuma ku samu wani abu ta wannan hanya. Akwai website da dama wanda ake amfani da su wurin yin design din shi website. Misali, akwai irin su Blogger, akwai irin su WordPress, amma mafi yawanci wasu sun san akwai irin website kamar su wato Wapka. So irin wa'annan website kamar su Wapka, Wapblog da sauransu, website ne wa'anda ba su da tabbas. Kana iya sai ka gama design din website ɗinka, kawai wata rana ka tashi ka zo ka ga an rufe maka shi. So shi ya sanya maka zaɓi wanda muka san website ne wanda yake kowane tabbas, website wanda ba yadda za a tashi kaga cewa wai an rufe maka shi ma damar baka saba ka'idojin wannan website ba. Wannan website shine Blogger. Mun ɗauki Blogger ne saboda Blogger yana ba da dama ga duka yi duk wani abu da za ka iya yi da sauran website. Za ka iya canza code, za ka iya design ɗin shi yadda kake so, saɓanin wasu website ɗin wanda idan ka buɗe su to ba komi za ka iya yi ba har sai in ka riga ka sayi abin da suke cewa premium. Shi wa Blogger kyauta ne, komi na shi kyauta ne, kuma kana da damar da za ka iya yin talla kowace iri ce za ka iya sanyawa ciki, za ka iya sanya code kowane iri ne ciki. Wannan kenan. Wannan shine dalilin da ya sa muka yanke shawarar yin amfani da Blogger wurin wannan darasi namu. Farko, idan za ka buɗe Blogger, abin da ake buƙata shine ka fara mallakar Gmail. Sai ka buɗe Gmail account. So bayan ka samu Gmail ɗinka, sai ka zo wurin browser ɗinka da kake so ka yi browser ɗin da ita, sai ka sanya blogger.com. Bayan ka sa blogger.com, za ya buɗe maka shafin Blogger, kuma ya buƙaci ka da cewa ka yi sign in. Farko dai, bayan ya kai ka ga shafin Blogger, akwai inda za ka ga an sanya "Create your blog" nan kenan. Sai ka shiga "Create your blog". Bayan ka shiga "Create your blog", zai kai ka inda za ka yi sign in. Misali, sai ka sanya email ɗinka, username na email ɗinka, misali sadarwa 4, sai ka sanya next. Bayan ka sanya next, za ya buƙace ka da ka sanya a password. Bayan ka sa password ɗinka, bayan ka sa password, sai ka sa next, sai ya wuce. Daga nan idan ka samu nasarar yin sign in, zai kai ka a can irin web page na shi Blogger ɗin, daga inda za ka iya, farko dai za ya kawo ka ne a wannan shafin haka, sai ce "Create your blog". Nan "Create your blog" nan ne za ka danna, sai ya kawo ka ga nan. Nan za ka sanya sunan website ɗin da kake so ya fito. Wato misali, mu ce misali Sadarwa Web Design. Nan kuma sai ka zo shine adireshin website ɗinka da kake so ka sanya. Misali, Sadarwa Web Design. Abin da ke faruwa a nan, idan ka sanya adireshin nan, dole ne sai ka ba Google dama sun yi searching, sun ga cewa shin wannan address naka, shin ga yana checking ya gano shin wannan address naka akwai wani mai irin shi. To kun gani ya ce "Sorry, this blog is not available." Wannan abin da ke nunawa akwai wanda ke da irin wannan adireshin. To dole sai dai ka canza shi ya zuwa a wani abu. Misali, sanya Sadarwa Virtual Class misali kenan. Nan kuma to kun gani ga hannun yayi tick good cewa akwai shi. Nan ma sai gyara Sadarwa Virtual Class. Yawa. So bayan ka sanya title, suna kenan, ka sanya adireshi, kuma kaga adireshin ka ya je daidai, sai ka zo ga ka zaɓi abin da ake ce ma template. Ita wannan template kamar wani ginannen website ne za a baka. Wannan ginannen website din shine za ka ringa editing da design ya baka website ɗinka da kake buƙata.
Wannan kamar wani kwafi ne aka baka na website, kai kuma kai zaka zo ka gyaggyara shi, ka yi da sassanya mai abubuwan da kake buƙata. Template tana da duk wani abu da kake buƙata domin designing din website. So ga sunan wurin, za ka iya zaɓen wanda kake so a nan wurin. Ko bayan ka zaɓa gaba, kana iya dawowa ka ƙara zaɓar wani in ba wannan kake buƙata ba. Misali, yanzu bari mu zaɓi misali wannan watermark, sai mu sa create blog. Da mun sanya create blog, zai wuce ya ba mu inda za mu sanya wani irin account muke so mu amfani da shi wurin, wato wurin linking din shi Blogger din kenan. Wannan account din za mu iya amfani da shi wurin linking Blogger, ma'ana in mutum ya shiga daga ƙasa, wani irin suna ake so ya gani, ma'ana wanda ke nuna account ɗinka. Wannan suna yana da yawa, wato wannan suna akwai Google Plus, akwai Blogger. Idan wannan shine farkon lokacin ka na buɗe Blogger, za ka ga sun kama maka wannan abin da ka zaɓi wanda yake so. Idan Google kake buƙata, kamar yadda muka yi bayani a cikin handout, idan kan karanta za ku ga ƙarin bayani a ciki. To wannan kenan, mun yi designing website. Ga shi yanzu wannan homepage muke nan, shine ake ce ma dashboard. Duk wani abin da kake so buƙata aiki ka yi, su ne ga sunan, su ne wa'annan wa'anda za ka yi amfani da su wajen design ɗin website ɗinka. Wannan kenan. Insha Allah a darasinmu na gaba za mu ci gaba da inda muka tsaya.